Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Iran ta yi watsi da wa'adin da Donald Trump ya bayar bayan ya yi wa shugabannin Tehran barazana. Firaministan Isra'ila ya yaba wa Amurka game da ceto matukin jirgin saman Amurka da aka harbo a Iran. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da kuɓutar da fararen hula 31 waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da aka kai hari wata coci a jihar Kaduna. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa za ku ji ko mutum zai iya yin takara ba tare da jingina da wata jam'iyya a Najeriya ba?
Da tsarin mulki da muke amfani da shi, tun ba zai iya tsayawa takara a karan kansa ba. Dokokin ƙasan ne aka yi su haka. Akwai tsadar kuɗin gudanar da zaɓe a Najeriya. Sarƙaƙiya aka sa mai wahala.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Iran ta yi watsi da wa'adin da Donald Trump ya bayar bayan ya yi wa shugabannin Tehran barazana. A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce Amurka za ta yi wa gadoji da tashoshin lantarki ruwan bama-bamai a Iran ranar Talata idan ba a buɗe mashigin Hormuz ba. Wani mataimakin shugaban Iran ya bayyana kalaman da Mr. Trump ya yi a matsayin soki burutsu.
President Trump said there was a good chance that Iran would agree to a deal.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce akwai kyakkyawar alama Iran za ta amince da yarjejeniya ranar Litinin, amma idan hakan bai yiwu ba zai yi lugudan wuta sannan zai karɓe mai. Firaministan Isra'ila ya yaba wa Amurka game da ceto matukin jirgin saman Amurka da aka harbo a Iran.
All Israelis rejoice in the rescue of American pilot Donald.
Benjamin Netanyahu ya ce duk Isra'ilawa sun yi farin ciki da ceto matukin jirgin Amurka. Donald abokina, mulkin ka ya sake baiwa Amurka nasara. Shugaba Trump ya ce an gano kanar ɗin da ya yi batan dabo a cikin tsaunuka yayin da sojojin Iran suke kusa. Rundunar sojin Iran ta bayyana yadda aka lalata wasu jiragen Amurka huɗu yayin samaman. Abokin hamayyar Firaministan Hungary a zaɓen da za a gudanar ranar Lahadi ya zarge shi da yada labarun tsoratarwa. Bayan Viktor Orban ya ce an yi yunƙurin jefawa babban bututun da ke baiwa ƙasar iskar gas daga Rasha bom. Jagoran adawa Peter Magyar ya ce ya yi imanin Mr. Orban na neman abin da zai fake da shi don a ɗage ko kuma a soke zaɓen. Jam'iyyar Fidesz ta Mr. Orban ta buƙaci wato ta fuskanci koma baya a zaɓen jin ra'ayin jama'a. Masana tsaro sun yi gargaɗi game da jita-jitar da za a ɗora alhakinta a kan ƙasar Ukraine. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da kuɓutar da fararen hula 31 waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da aka kai hari wata coci a jihar Kaduna. Cikin sanarwar da rundunar ta wallafa a shafukan sada zumunta ta ce an gano gawarwaki biyar a wurin. Ma'aikatar tsaro ta sanar da yadda ta yi nasarar kare wani harin ta'addanci, lamarin da ya kai ga ceto wasu masu ibada a lokacin bikin Ista. Babu tabbas ko akwai ragowar mutanen da ake tsare da su, amma sojin suna ci gaba da aiki domin kama waɗanda ake zargi da suka tsere. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za ta karɓi 'yan ƙasashen waje da aka kora daga Amurka ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatin Trump. Kinshasa ta ce Washington za ta biya kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen hidimar mutanen da za su fara isowa a wannan wata. An kulla yarjejeniyar yayin da Washington ke ƙoƙarin sulhu tsakanin Congo da Rwanda. Amurka ta aike da 'yan ƙasashen waje da suka fito daga ƙasashen Afirka da dama da suka hada da Ghana da Kamaru. Sai dai wannan mataki ya janyo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam da kuma masana shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga filinmu na amsoshin takardunku. Masu Sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Za mu fara yaye labulan shirin da tambayar Shafi'u Bala Aiwa, wanda ke son sanin menene makami mai linzami. Tambayar da muka miƙa wa Dr. Kabiru Adamu, mai binciken harkokin tsaro a yankin Sahel kuma shugaban kamfanin Beacon Security.
Makamai masu linzami kusan za a iya cewa na'ura ce wadda ake amfani da wurin a harba bam, yawanci zuwa wata nahiya. Ma'ana, wata ƙasar tana iya zaunawa sai ta yi amfani da shi wannan makami mai linzami ta harba shi, yawanci kuma ta samaniya, har ya je wata nahiyar. A taƙaice dai ana iya fahimtarsa a matsayin ba makami ba, amma ainihin abin da ake aza makamin a kai don a harba shi har ya kai ga wani wuri. Shi bam ɗin ba wai shi ba ne makamin mai linzami. Shi wannan amfaninsa shi ke ɗauka bam ɗin a harba shi har ya kai wani wuri, misali kuma yadda na ce, yawanci zuwa wata nahiyar daban.
To me kuma ake nufi da makaman nukiliya?
Wato shi makamin nuclear wani nau'i ne na bam wanda ke amfani da wata fasaha daban, kuma fasahar nan yana da kusan nau'i biyu. Abu mai muhimmanci shine abin da ake ce ma nuclear fission, wato wata ƙwaya ce, ƙwayar zarra wadda ake raba ta. Idan an raba ta ana iya amfani da ita wurin ababe da yawa. Misali, tana ana iya amfani ta wurin wutan lantarki, amma kuma ana iya juya ta a yi amfani da ita in aka kai ta wani fage, a yi amfani da ita a yi bam da ita. Idan har ta kai misali mataki na amfani da ta a yi bam, to illansa gaskiya ya wuci yadda za a ce ƙwaƙwalwa mana ɗan adam ya fahimci illar da za ta iya yi idan har misali an yi amfani da shi wannan fasaha na nuclear fission ɗin wanda ake nufi in aka faffasa ainihin ababen da ke ciki har ya kai ga wannan mataki na nuclear fusion. Sinadarai ne waɗanda za a yi ta sarrafa su har su kai ga mataki na shi wannan nuclear fission ɗin.
Idan aka harba makamin nukiliya misali a wata ƙasa wadda take da makotaka da ƙasashe biyu, to ya al'amarin zai kasance?
Na farko dai shi wannan bam ɗin na nuclear kusan ababe uku ne ya kamata mu yi la'akari da su. Ba wai fashewarsa ba, ba nan illar ba kawai take, tururin da zai fito daga ciki da zafi da haske saboda wayannan tunanin. To dukkan wayannan ababen uku da na ambata, da tururin da hasken da zafin, suna da illa. Kuma ƙaramin misali wanda za mu yi amfani shine a ƙasar Japan a yaƙin duniya na biyu da aka jefa ma wayannan birane na Hiroshima da Nagasaki bama bamai na nuclear. To a lokacin akalla an yi lissafin cewa mutum fiye da 100,000 a kowane cikin garuruwan nan sun rasu. To ba ma wai rasuwar ba wadda tashin bom din yayi, abin da ya biyo baya. Yau kin ga shekara kusan akalla 80 ko fiye da 80 ma da wani abu, tun da tun 1945 aka yi wannan. To amma har yau abin da ya biyo baya na dangane da hasken nan da tururin da sauran ababe wanda suke tattare da bom yana shafan mazauna wayannan wuraren. Za ki ga suna haifan yara da masu nakasa, zai bata muhalli, in akwai ruwa a wurin zai bata shi. In misali aka yi batun ƙasa, tunda ai bom ɗin ya tashi, in misali tururi ne, in iska ne, in haske ne, kin ga ba abu ba ne wanda za a iya keɓewa tsayar da shi. To in ya bi ta ruwa, in ya bi ta iska, sai fa inda ya tsaya, ya danganta da girman bom ɗin. Ya sa jiga ƙasashe suna tashi sosai wurin ƙoƙarin ƙayyade shi. Illarsa ba abu ba ne wanda ma tunanin ɗan adam zai iya fahimta, sai dai yawanci a yi amfani da kwatance a nuna illa yadda girman illa zai iya kaiwa.
Akan ci dan an tashi makamin nukiliya daga wanda yake da rai ya shiga gida ya rufe tagogi.
Ai in dai aka zo ga batun nuclear, shiga gida gaskiya ba ita ba shine mafita ba, sai dai akwai wayansu dabaru. Wani gida ne na musamman, gida ne mai kariya wadda ko iskan ma da zaka shaka cikin gidan, iskar ba wai daga waje iskan ke fitowa ba. An yi ma gidan tsari na musamman yadda komai da ke ciki za ka iya zaunawa ka yi watanni, shekaru a ciki ba tare da kana buƙatar wani abu daga waje ba, har da iska da ruwa da sauransu. To sai wanda ya shiga irin wannan shine ake mishi fatar kila zai iya kuɓuta.
To mai tambayar yana son ya san kuma wai me ake nufi da yarjejeniyar nukiliya?
To saboda illar da nuclear din za ta iya yi, ƙasashe da yawa sun shiga yarjejeniyoyi na hana yaduwar nuclear din. To kusan a taƙaice dai shine ake kira yarjejeniyar hana yaduwar nuclear. Ƙasashe ne wanda saboda zamantakewa da kuma sanin illarsa Kin ga yanzu duk.